سيهديهم ويصلح بالهم.
Allah kuma zai shiryar da su, wa yuslihu balahum, sannan Allah ya gyara halayensu ga baki ɗaya. Na'am.
ويدخلهم الجنة عرفها لهم.
Allah ya shigar da su aljanna arrafaha lahum, wanda in sanar da su siffata ɗin nan a duniya, zai ce aljanna mai kaza ce, mai kama kaza ce, daɗinta kaza ne, iri kaza ne. Allah ce to wannan da na siffata musu ita kuma zan shigar da su ranar alkiyama. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka imani da Allah, kuka imani da Alqur'ani, kuka imani da aiko Annabi Muhammadu alayhi salatu wasalam, in tansarullah, in kun taimaki Allah, yansurkum, Allah zai taimake ku, wa yusabbit aqdamakum, sannan Allah ya tabbatar da dugaduganku, ba za ku juya wa la ilaha illallah baya ba. Ma'ana in kun yi muƙabala ku da kafirai ba za ku ja da baya ba, har Allah i ba ku nasara, i tabbatar da dugaduganku, ba za ku ja da baya ba. Kuma ɗaya kenan. Sannan ran alkiyama Allah i tabbatar da dugaduganku a kan siraɗi, ba kwa tangal-tangal, haka za ku shige salin alin har zuwa gidan da Allah ya alƙawarta muku. Allah ka samu dace. Na'am.
والذين كفروا فتعسا لهم وأضل أعمالهم.
Walladina kafaru fata'asan, wayanda kuma suka kafirta a nan duniya, Allah ya ce fata'asan lahu, lalle rubudin wuta, rubushin wuta, wato an ce lumbu-lumbu wutar ƙaiƙai in ji Bahaushe. Allah ya ce wannan rubuɗi ne na wuta muka tanadi waɗanda suka kafirta, suka kangare, suka yaƙi annabinmu ta sama ta ƙasa, da kuɗinsu da ƙwaƙwalwarsu da tunaninsu, sai sun rubuta la ilaha illallah. Allah ya ce akwai rubuɗin wuta da muka tanada ya tabbata a kansu. Wa adalla a'malahum, Allah ya ce duk ayyukansu mun batar da shi gaba ɗaya, ma'ana an halakar da suna.
ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالهم.
Zalika bi annahum karihu ma anzalallahu. Abin da yasa Allah ya musu wannan, bi annahum, cewa su karihu sun ki abin da Allah ya saukar ga Annabi Muhammadu, shine Alqur'ani. Jibrilu Allah ya aiko ikawa manzon Allah wahayi, shi kuma Annabi ya sanar da duniya gaba ɗaya. Suka ce su ba su yadda Annabi annabi ba ne. Allah ya ce sai muka ɓata ayyukan nasu gabaki ɗaya, ya lalace, idan makomarsu wuta ce. Allah ka tsare mu. Na'am.
أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم دمر الله عليهم وللكافرين أمثالها.
Afalam yasiru fil arli, shin mutanen Makka, Allah yana goranta musu, ba za ku fita duniya ba, kun zauna a gida kuna ja in ja ku da manzon Allah. Allah ce ku fita duniya, ku je ku yi kallo yaya aƙiba take to wanda kasance tun gabanin aiko manzon Allah. Ku ga yadda Allah ya musu, dammar Allahu alaihim, Allah ya dirkake su, ki halakar da su. Wani an halak, misali akwai mutanen Annabi Hudu alaihi salatu wassalam, da iska aka halakar da su. Iska, an san iska ai, iska wanda mai farfalawa, da suka yi saban, suka yi saban, suka kama Annabi Hudu alaihi salatu wasalam, suka mare shi a kuncinsa. Ice ni fa annabin Allah ne, wa iyaz billah. Suka faɗi kalmar da ba a maimaita ta akan Allah kenan. Suka daɗa marin sa ɗaya kuncin. Ice Allah ne fa ya aiko ni, zai kama ku. Suka kuma faɗa bakar magana a kansa. Ƙarshen mu'amala suka yi rami ƙato, suka tura shi. Ikwana ɗaya ba ci ba sha, ikwana biyu ba ci ba sha, rana ta uku Jibril izo mas da ruwan aljanna da 'ya'yan itacen aljanna. Ce annabi da Allah ce ka yi haƙuri, wayannan duk zai kama su inda ya gaya musu ɗin nan. Suka iska gaya ma magana, suka gaya masa, ina jin su, ina ganin su. Shi kuma Allah tsarinsa in yi tsaro sai jibin kashe ka, ko me za ka yi wa Allah ba zai taɓa ka ba sai jibin. Don haka Allah ya ce ka tattara ka ƙyale su.
Haƙonan sai ya hau fuka-fukan Jibril kawai, Jibril ya sama da sai ya ajiye shi a gefe, ce tafiyar ka. Da ya zo zai tafi gida, sai ga Jibril. Allah ce ba gida za ka je gun su za ka koma. Ka koma gun ka ce Allah fa ya ce su kiyaye shi, su babbauta gunki, su bauta masa, in sun ƙi zai kama su. Ƙarshen mu'amalar kai, wai kai Nuhu, ai Hudu, wai me ne na Allah mafi girma? Yace yana da wuta. Suka ce to ɗaya. Yace ina da aljanna. Suka ce biyu. Sannan yana da azabu iri-iri. Suka ce to ka je ka ce masa in dai shi Allah gaskiya ne, azaban nan da ya ɓoye ta ya fito da ita ya saukar da ita kan kaji yadda suka gaya masa. Annabi Hudu izo, Jibril izo ya ce Allah ya ce ya ji abin da ka gaya musu, Allah zai turo musu iska, iska da ita za halakar da su. Wannan ta sa annabi Hudu ita ce to Ubangiji na ce za a aiko iska. Ka san Allah ce wa samudan ladina jabu sakhara bil wadi wa fir'auna. Haka Allah ya ce su saboda ƙarfin su hannu suke sa su kankare dutse, kamar inda zaka ɗau fura sabuwa ka lotsa ta ta lotsu ba ta yi ma gargada ba, ko za ta yi gargada? To haka suke wa dutse da suna kawai sai hannun su shiga dutse saboda ƙarfin su ba. Shine Allah ya ce wa samudan ladina jabu sakhara, ka gaya musu samudawa sun fi mutanen Makka ƙarfi, saboda ƙarfinsu dutse suke kankarewa su yi gida da rumfa a cikin dutsen su zauna. Da aka aiko musu da iska a kima ta wata da kifuka-fukansu suka yi kama-kama, tana jijjiga su, kafarsu tana shiga ƙasa kamar kusa a cikin katako. Sai Allah ya sako musu wata iska da ake ce mata sarsarin atiya. La ilaha illallah. Ai Allah shi ya azaba. Da ta zo ta kumbura su, ta daga su sama, sai ta kai sun zama 'yan ƙanana a kan gidan annabi Hudu, suna yawo kamar tsuntsaye. Sannan ta sace su sai haba. Ji kake fas fas fas, suka farfashe gaba ɗaya. Annabi Hudu ikalle su, i kuma kallon su kayan bayan shi sai Annabi Salihu alaihi salatu wassalam. Shi ma haka mutanen suka yi masa. A taƙaice dai annaban Allah, Allah yake cewa da manzo Allah ka ce su fita duniya su yawo su ga ƙasashen da Allah ya halakar da su iri-iri, ga sanan kala-kala daban-daban. Ba ka san kana zaune a gida baka san ko matafiya fi ka sanin duniya, zai ga wannan wancan ya gan shi. Fa yanzuru, Allah ya ce je su kallo ma kaifa kana aqibatul ladina min qablihim, yaya ƙarshen wanda suke tun gabanin su, dan marallahu alaihim, Allah ya halakar da su. Wal kafirin amsaluha, duk wani kafiri na duniya Allah ya ce ka gaya ma waccan misalin azaba fa tana nan irin ta mun tanada. Kawai illa dai shi annabi Muhammadu, in ka karanta amanar rasulu bima unzila min rabbihi, to in ka karanta ta, annabi ya gana da Allah, ya roki Allah, Allah al'ummata masu ƙananan jiki ne, raunana ne, Allah ai musu afuwa. Allah ya ce an yi afuwa. Ya Ubangiji kar a kama su da kusakuransu, Allah ya ce mun janye. Allah kar a sauka musu da azaba inda aka yi waɗanda suke tun gabaninmu, Allah ce na amsa. Shi sa ke ganin duk barnan da ake Allah ya yi shiru kawai, saboda ya gane shi da bawansa annabi Muhammadu, ya masa alkawari kuma ya bashi. Ai ba dan haka ba da yanda ake barnan nan a yanzu a duniya, ai magana ta ƙare. Da tuni Allah ya turo ko iskar ko wani abu na daban yau kowa fata-fata. Amma gashi sai ka ma yi saɓon babban saɓo, ka je kwanta kai mun shari, ba abin da ya same ka. Kafirin yayi, musulmin yayi. An gane? Na'am.
ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم.
Zalika bi anna Allah maula allazina amanu. Allah ya ce wannan abun da muka yi, kafirai da yawa suka fito, mumine kaɗan marasa kayan yaƙi muka sa suka danna masu kayan yaƙi, suka samu manyan makamansu da dawakansu da rumfunan nasu da raƙuman nasu, aka kama bayi da su kansu aka kama su. Allah ce wannan ya annabi Muhammadu, Allah shi ne mujibincin lamarinku, shi ya yadda ai haka. Amma kaga kafirai la maula lahum, ba su da mutuncin lamari, ma'ana ba su da mataimaki. Ku kuna da mataimakon ku da kuka fito filin yaƙi, Allah ne ya taimaki su, ko ba su da wanda zai taimake ku don ba su yarda da Allah ba.
إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم.
Allah ya ce inna Allah yadkhulul ladzina amanu wa amilus salihati jannatin. Allah subhanahu wata'ala to zai ba da bishara, dama haka Allah yake. Idan ya wa'azi, ya gargada, ya sake jan kunne, ya faɗa abin da ya faru a tsakiya da gaba da baya, to sai kuma ya kan masu imani. Hakika Ubangiji ina shigar da waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da Annabi Muhammadu, suka imani da Alƙur'ani daga Allahu yake, wa amilu salihat, da suka yi da wannan a zuciya, sai kuma gaɓoɓinsu ya zo ya aiki mai kyau. Allah ce zan saka su a jannatin, wata aljanna, tajri min tahtiha anharu, wanda ƙoramu suke gudana ƙarƙashinta. Na sha siffata muku aljannar. Ita aljanna in kana so Allah ya baka ita, sai ka zage damtse ka neme ta. Kaga su sabai ta inda suka nema, to kai yanzu ba yaƙi ne a gabanka ba. Abin da yake gabanka abu guda 11 ne, ƙanana da manya, amma ga ƙanana kuma manya ne. Na farkonsu, ka tsaye da sallah guda biyar, kullum ka yi ta akan lokaci. In ba ka da ilimin ta, tafi makaranta. Malaman duniya, Imamuna Malik, Imamuna Abu Hanifa, Imamuna Ahmad bin Hanbal, Imamuna Shafi'i, wa'annan su suka riƙe duniya, manyan malamai ne. Sun yarda da cewar gaba ɗayansu ba su saɓani ba. Idan ka ɗauki ruwa na alwala ka gane sifofinsa guda uku, ɗanɗaninsa da ido da warinsa duk ka gane, ka san ruwan alwala, ka je kai tsarki, tsarkin ma ba irin na mata ba, mai kyau. Ka san tsarkin mata duk muke yanzu, da ka tsuguna kai fitsari sha, ka tashi ka yafa ruwa, fitsarin ya sauko, ka je kai sallah da shaka aiki. Kuma kuskure ne. Mutanen Quba'a sai da Allah iya be su, sahabbai suka ce annabi mutanen Quba an yabe ce eh ba su taɓa yin tsarki irin na mata ba. In suka tsuguna suka yi tsarki sai sun samu istijmar, sun samu dutse guda uku. Haka Annabi Muhammad yake yi. Ka ɗauki hadisan annabi, babun tsarki na manzon Allah, sai ya ɗau dutse guda uku, duk inda annabi zai shi ma yana dutse guda uku. Kaga dai in ya je zai bauli ba a ganin fitsarinsa, ƙasa ce take tsagewa ta haɗe. Duk kwakwaka ba za ka je annabi tsuguna ka tada wani ba za ka taɓa gani ba a rayuwarka. Amma dutse yake ɗauka, ya ce mutanen Quba'a suna salti suna natari, in sun yi fitsari sai su miƙe tsaye, ya sauko su taku ɗaya, biyu, uku, su dawo ɗaya, biyu, uku, su tsaya, ya ɗan saukowa, sannan su sa dutse su dandane, su dandane kansa da gefensa da ƙofarsa, su matsa, su matsa, su kuma karkaɗewa. Wannan tsarki shi Allah yake so. Sannan su daɗa matsowa, su daɗa karkare. In dutse na ukun ya fita ma, kai ko dutse na biyu ne ya fita, ba alama fitsari, ko baka sa ruwa ba, wannan tsarkin wannan isa ruwa bai fi ka iya tsarki ba. Ka tsarin tsarkin to su haka suke. Sannan in suka tayi tsaye suka ji alama fitsarin ɗis ya sauko, musamman ka tashi da bacci, tsarki biyu ake. In ka tashi da barci, farcin ka ya ɗan kumbura, azzakarin ka ya ɗan kumbura haka, to kar ka sake a lokacin kai tsarki iri ɗaya, wallahi a nan zaka bar tsarkin ka. Dan sai ka gama tsarkin sai ka taho sai ka ji ɗis zidin nan da ka ji, to fitsari ne ba kawai wani kokon, wallahi ka dawo kawai, ka kai wa Allah ha'inci, ko ba haka ba? Eh, ka dawo, a nan ake barin ibada, haka manzon Allah ya ce. Kuma na sha faɗa, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjullaha wal yawmil akhir. Duk wani wanda zai koyi ya kalli Annabi Muhammad, haka Allah ya ce. Ga duk mai ƙaunar Allah wanda yake so Allah ya bashi aljanna, to da manzon Allah zai koyi. To annabi ne koyar da tsarkin, mutumin kirki kuma sai ya riƙe wannan. Ta sa idan suka yi wannan tsarkin suka tabbatar da ya tsarsu, suka ruwa su yafa, to alhamdulillah, irin wannan tsarkin Allah yake so. In suka yi wannan, Nan kafar su dama da hagu gefenta ba sa bari wandon su, dama da yake su ba wando suke sa ba, kwarjalla ne suke ɗaura shi iya saman nan, saman sawu inda annabi aka ya ɗaura. Saboda haka sai su ɗebi ruwa su wanke nan kafata su, wanke nan kafata su, saboda gun sulba ne. Sulba shine fako ne, kana fitsari na tar tar, duk yana da maka. Annabi kuma ya ce azabar kabari mafi girmanta fitsari ringa tsallan maka, baka wanke ba, ka je ka tsuguna rigar ka ta goge, sannan ka je ka ce za ka yi alwala ka yi sallah, kai ma ka san kuskure kai. To da ka ita ibada sai an kiyaye da ita. To malaman duniya sai ce in ka iya tsarki, ka iya alwala, ka iya sallah, ka yi sallama, aka ce akar makalla tsarkin ka yayi kyau, alwalarka ta yi, sallarka ma ta yi, da Allah ina ka karanto? Sai ka ce wallahi kamar ra'aitan nasa fa'alu fa'altu, kamar yadda na ga mutane suna aikata ni ma haka na yi. Gaba ɗaya waɗanda suka ce sallar ka ɓatacciya ce, ka je makaranta. Ɗayan biyu za ka yi, ko dai ka je ka tambayi malami ka ce akar makalla ban iya jan baki ba wallahi, kuma ga ni ban iya tsarki ba, ban iya alula ba, ban iya sallah ba, ga wanka na janaba duk ban iya ba. To in malami ya biya maka ɗaya bayan ɗaya, in ka ɗauko abun malam, to alwalarka ta yi, sallar ka ta yi, wankan ka ya, illa ba za ka ba da fatawa ban an tambaye ka. An ce malam ya ake tsarki, ka ce a'a makaranta za ka, ni ma can na je aka koyo min, kawai shikenan. Yasa kaga kenan wajibi ne mutum ya riƙe sallarsa guda biyar kuma da ilimin yin ta yadda take, shine sallah. Sannan abu na biyu, in kana da uwa da uba ka zauna da su lafiya. Duk ibada ka ga Allah, in baka zauna da tsohon ka lafiya ba, kana da kuskure, kana da matsala. In kana da matsala da su, isauri ka je ka tuba a gunsu wa'annan tsofaffin. Sannan in ka yanke zumunci, ka da zumunci. Duk wanda baya zumunci ba zai shiga aljanna ba, sai ya zauna a wata shekara 7. Kuma na taɓa gaya muku, sakan ɗaya a wuta daidai yake da sakan 1000 na duniya. Minti ɗaya minti 1000, awa ɗaya awa 1000, kwana ɗaya kwana 1000, sati ɗaya sati 1000, wata ɗaya wata 1000, shekara ɗaya shekara 1000. Kaga ba ƙaramin bala'i ba ne. Wallahi duk tsarkin aikinka in ka shige wannan wuta, wannan wuta, dukkan yan tsallake, sai ka zo ƙarshen wacce za ka shiga, sai zumunci ya fito ya haka ya ma baƙe-baƙe. In ka yanke shi ba ka yin sa, saboda iyayenka ba sa shiri, kai ma kawai ka taso sai ka dira wa gaba, ina ruwanka? Kai kana ɗan zamani ma waye ilimi ya yawa. Ai in baka shirya su ba to kar ka shiga wancan faɗa. Kai ba ruwanka da wannan faɗa na al'ada da ka tara ane a gidanku, a'a, yi ƙoƙari ka shirya su. Ɗan ɗan uwanka ne ba kwa magana, sako ya isan ma daga manzan Allah, je ka kai man magana, ka since wannan rashin magana. Kai ba ruwanka, kai ba gaba ce ta kaka ba, so kake kai aiki mai kyau ka tafi gun Allah a baka abin da baka zaton za a baka shi. An gane wa'annan irin wa'annan ayyuka. In kana da makoci ka zauna da shi lafiya. Duk wanda baya zama da makoci lafiya dan wuta ne. Abin da yasa nake faɗa haka, ka je duk wani littafi kaf da ya kawo babin haƙƙin makotaka ka duba shi. Farko za ka ce wannan baya kula da haƙƙin makoci dan wuta ne. In baka gani ba, gobe in na zo ka zo mun da littafin nan, ka buɗe mun babin haƙƙin makota ka ji yadda karatun yake. Tunda gobe ai zan dawo Allah ya yarda, ba mu haka ba? Eh, ka ga yadda makoci yake shiga wuta akan makocinsa, ko a masallacin Ka'aba ya kwana yana sallah, in dai ba shi ne da makocinsa bala'i ya same shi. To kaga kenan amfanin karatu aiki da shi. In kai aiki da shi kenan duk wani abu ka tsince shi. A annabi ne ba ba ku labari ba, annabi Muhammad ya makoci da Bayahude, ko ba haka ba? Bayahude ne ba makocinsa, in ya ɗebo share gidansa ta ƙazanta sai ya watso ta gidan manzo Allah. Annabi karam sai ya gani, sai ya ce to Aisha, ta ce na'am. Yaki Saudat, Hafsa, Juwairiya, Zainab, itara su ce akwai makoci na nan yana da haƙƙi guda ɗaya a kaina, yana ɗebo na biyu na watsuwa, ka a yi magana, kada a yi masa magana. Anas, Zaidu bin Harisa, ku zo, akwai wani makoci na yana da haƙƙi ɗaya a kaina, in an ga ya watso ƙazanta nan kar a kula shi. Annabi sai ya ce idan makocinka ya turo ma masai cikin gidanka, duk kashin gidansa gidanka zai faɗo, kar ka yi ma magana, yi haƙuri ɗebe ko kai makatar rami, in ya cika ya cika ka ɗebe, kai shiru da bakin ka ga abin da Allah zai maka, shi kuma ga abin da Allah zai masa. Amma da ka fito ka ce kai yanzu masanta ka za ka ci, to shi kenan ka ga dai kai abun ka cutar da kai, ko kai abun ka cutar da kai.
Wallahi in ka tanka wannan abun, to ka samu matsala tsakaninka da addinin Allah. Yasa kullum ake so mutum ya rinka karantar ita rayuwa, ka karance ta ya za ka zauna da kowa lafiya, ya zama kowa lafiya ka zauna da shi. Ba ƙarshen mu'amala, annabi ga kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, kwana huɗu ba a watso shara. In kewaya ce, kai makocin nan lafiya? Aka ce Rasul ai bai da lafiya. Sabai suna murna, annabi sai ya ji bai ji daɗi ba, sai ce yana da haƙƙi guda ɗaya, in je in duba shi. Ikewaya da sabai ce ai sallama da shi, a ce ma'aiki ne. Matar ta ce kai, annabi ya zo, an ɗauki wata irin kaba an ɗaure maka nan saboda kamar ya tsage saboda ciwon kai. Aka ce kai, annabi yana magana, ce ai ba addini ne ba, ina ruwana da shi, ka ji ba. Sai annabi aka zo ga ce aje a gaya ma haƙi ne guda ɗaya nasa a kaina na duba shi. Annabi ne fa. Dan me annabi wannan? Dan ya koya mana. Ba mu yake koya ba? Ai mu yake koya ba dan shi ba. Matarsa ta ce to kai ko ba ka shiri da shi, mutumin da ibaro babba ne fa, ibaro ita ko izo dan kai, to ce ne ya shigo. Annabi ya shigo ya same shi. In ka zo tadda mara lafiya kafiri, da bayan hannu ake duba shi, daga goshinsa ka sa bayan hannunka ka jawo zuwa gemunsa ka ɗan yi haka, Allah ya baka afuwa, Allah ya sauke maka, Allah ya maka kaza, Allah ya maka kaza, Allah ya maka kaza. Dan na taɓa faɗa ko na ce akwai sunnar da ta annabi ce ba ta yiwa. In ka tadda musulmi kuma haka za ka yi da hannun dama, ka kifa mata daga nan kan goshi, ka jawo haɗi zuwa gemunsa ka shafa. Sai na ce wannan sunna yanzu ba za ta yi ba. In ka je ka shaƙa mutum hannu sai ya ce wallahi ya rikice, wani abin shaƙo zo shaƙa masa. Kaga sabon bala'i yanzu kuma haka za a tafi. An gane ai. To yasa an kaje sai dai ka duba shi kawai haka. Da annabi je ga an ɗaure kan Yahude da kaba, sai ce wannan fa? Aka ce ai kansa ne kamar ya fashe. Sai annabi a kwance masa, a kwance. Annabi ya mar rukuya, ya kama kansa, ya karanta masa bismillahir rahmanir rahim, cutar da ta shiga Allah ne ya kirkiro ta, isa kama Allah ya baka magani. Da annabi ya sakar sai ji tamkar an ɗauke ciwon, ba shi ba alama ciwo. A'a, sai ce kin ga mutumin nan ya zo ina cuta, zai tafi ba cuta. Sai ta ce to ai dama. Sai ce yi mun magana da shi. Yana magana, ce annabin Allah, me ka samu ne? Sai ce Allah ne warkar da kai. Da mene? Ya ce da sunansa ne. Sai ce sunansa ko? Ce ƙwarai kuwa, sunan Allahu ne na faɗa i warkar da kai. Sai ce to a ina Allah yake? Ce a ina nan, nan ma Allah yana nan yana jin ka. Da ya fita, matar ta ce to kaga mutumin nan, da za ka yadda da ni sai mu bi shi a karɓa addini a hannunsa. Kaga mu Allah mu baya wannan. Tun nan kake cewa Almasihu ake tofa ma shiru. Shi ma Almasihu bawan Allah ne. To saboda haka Allah gaskiya warkar da kai. Ƙarshen mu'amala, matarsa dai da jan hankali ta karkatar da shi zuwa la ilaha illallah. Ki kewaya, yace ai sallama da annabi. Annabi na fito ce alhamdulillah, wannan ya samu. Ina fito ce annabi billahi, Allah nan da ya warkar da ni ciwon nan har yanzu ban sake ba, a gode masa, kuma na zo a haɗa ni da shi. Eh, ka gani, amin, aka haɗa shi da shi ke musulunta. To kaga yan uwa, tilas dole shi mutum idan yana neman rahama ta Allah, sai gobe in mun dawo ka ji bayanin aljanna, lokaci ya tafi. Allah ka samu dace. Allah ya saka muku da alheri. Allah ya faranta muku. Duk wanda ya zo nan Allah ka faranta masa. Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka kyauta ƙarshen mu. Allah ka sa ƙarshen mu kyakkyawa ne. Allah ka rufa asirin mu duniya da lahira. Da farma annabi alaihi salatu wassalam.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على